والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هجري لنا بهذا المعبر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu wannan rana ta Litinin 17 ga watan Ramadan, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 18 ga watan April miladiya 2022. Alhamdulillah, wannan rana a musulunci rana ce mai tarihi, rana ce wadda addinin musulunci ba zai manta da ita ba ila abadil abadi. Ma'ana yau 17 ga ainihin watan Ramadana rana ce ta nasara wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar wa manzan Allah da sahabbansa da dukkanin al'umma manzan Allah, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gayawa manzan Allah da sahabbai da al'umma: walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Hakika Allah ya ba ku nasara a Badar a lokacin da ba ku da yawa, ba azilla na gaskanci ba, ba ku da yawa kenan. Saboda haka muna tawassuli da wannan rana mai albarka, kuma alhamdulillah ta faɗo ranar Litinin. Dama ita Litinin rana ce ta sirrin manzon Allah. Salli alal isnaini ramzatu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirrun azali. Salli alal isnaini ramzatu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirrun azali. Wato Litinin ɗin nan rana haihuwar manzon Allah ce, ranar tsaga ƙirjin manzo Allah ce, tsagawa ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu, rana ce ta Isra'i da Mi'raji, rana ce ta fita daga Makka, rana ce ta shiga Madina, ita ce Litinin, rana ce ta yin azumi da manzo Allah yake yi saboda haihuwarsa da aka yi a cikinta. Saboda haka muna tawassuli da girman sayyidina Rasulullah da wannan wata na Ramadana da saukar Alƙur'ani da Alƙur'anin da Badar shi kansa da sahabban da suka je yaƙin Badar din da nasarar da aka samu a Badar. Muna fata Allah ya ba mu nasarori a cikin dukkanin lamurrukan mu alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To kamar yadda dai yan uwa suka saba, muna kawo musu karatun diwani ne mu rera kuma mu fassara gwargwadon abin da ya sawwaka daga cikin salati da taslimi da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin dawawin ɗin nan nasa, inda ya tawassuli da salatin, wani gurin ya faɗi falalar da ya samu cikin salatin, wani gurin ya nuna wato duk ma abin da ya samu dai, wato tahaddusan bi ni'matillah shukran, wani gurin ya zabar kenan kai ma kai in kana neman haka. Saboda haka yan uwa, kamar yadda aka saba, muna cikin diwani na biyu. A jiya muna cikin wannan kafiya wacce take karewa da kafun, wato harful qafi. To ba mu karasa wato wannan kafiya ba, lokaci ya cin mana. Saboda haka za mu ɗan rera gwargwadon abin da ya sawwaka cikin nishaɗi, sannan mu koma mu karanto su waɗannan salatai da silimai. Kamar yadda kuka sani, muna cikin diwani na biyar ne ƙwarai da gaske. Za mu ci gaba da rerawa insha Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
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 سائل ربي سائلا بجلاله،
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
وعمل بآلات الجمع والفراغ،
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
سائل ربي سائلا بجلاله،
la ilaha
حاسنا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بقاء رسول الله ذي اللطف والرفق.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ويجلبنا فوق المون دار باسطا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كل فيض من قول من وذي الرزق.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ويرزقنا سترا ورشدا ورحمة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ومغفرة من كل ذنب ومن خلق.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
صلاة وتسليم على خير هاشم.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تساوي صلاة الدائمين من الخلق.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدي رسول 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 الله.
ما متوى الدوي وإليك ما لك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
وكجيت لي تذكارا نجل الحوادث.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
متوى الدوي وإليك ما لك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
كجيت لي تذكارا نجل الحوادث.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام على قبر العامل المبارك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
وكل الإياء وذكر الحوالك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام على بحر اللين ومالك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
من يدعيت من ومحو الممالك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام عليه من خادم متيم.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام عليه من خادم متيم.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
يبشره من كل هاج وهائج.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام عليه من آمن دد ودا.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام عليه من آمن دد ودا.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
يبشره من كل هاج وهائج.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
الله سبحان الله.
الله سبحان الله.
سبحان الله.
الله سبحان الله.
الله سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
الله سبحان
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 الله الله سبحان الله.
سلام عليه من كادم متيم.
الله سبحان الله.
يبشره من كل حق وحائك.
الله سبحان الله.
وإن يكن إيماني قال إنني
الله سبحان الله.
روحي لدى ذاك الحافظ المبارك.
الله سبحان الله.
لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله الله لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
حضرت خير الخلق أدراك سيدي.
الله.
حضرت مختار مقدر ونسيكي.
الله.
ربك هو انتهى قلبي وقدره.
الله.
أرض علي بابتدائي.
الله لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Yan uwa, muna cikin diwani na biyar Cikin waɗannan salatai da taslimat da Shehul Islam ya kawo su a jiya, idan ba manta ba, cikin harful fa'i inda Shehul Islam yake wayo da duniya kai cewa kada mutum ya ce wai ya shirya Allah ya jarrabe shi da talauci ko da yunwa ko da wata jarraba. A baya wa Allah wannan jara'a, a nemi zaman lafiya kawai. Eh, wala yabtalina Allah bizayyi wal hawa na'ishu ala al-bayda li yawmi liqa'i. Kada Allah ya jarrabe mu da kauca daga addini ko son zuciya, mu rayu muna kan addini. Eh, saboda haka roƙon Allah lafiya ake. Shi za manzo Allah ya ce kada ku roƙi zuwan yaƙi, yaƙi ba kyau, amma idan ya bayyana to ku yi haƙuri. Wannan shi Ibrahim jiya a baitinsa mun ji da yake cewa alaihi salatullahi wa salamuhu fala masani yawman bi'aishi taqashufu. Anan mu kwana ya ce Allah kada ya jarabe ni da rana ɗaya taqashufi, wato wahala a rayuwa, cikin kunci, cikin talauci, cikin ɓacin rai, wai wannan da haka za a gane kai na Allah ne. Shi ce ina neman sauƙi ya Ubangiji, a ganni bulbul, a ganni cikin sutura, cikin jamala, cikin nutsuwa, kuma a samu Allah da wato ita kima yadda take. Allah ya bai wani annabi duniya mulki gaba ɗaya, Annabi Sulaiman. Fasakharna lahu riya tajri bi amrihi ruqa'an haythu asaba washayatina kull banna'in wa qawas wa akharina muqarranina fil asfar hadha asaquna famnun aw amsik bi ghairi hisab. Ma'ana Allah ya bashi mulki na mutane a lokacinsa da aljanu da tsuntsaye, haka Allah ya lamunce masa. Ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat imalu ala Dawud shukra. Eh, wani guri ma'ana an hore masa. A taƙaice ne abin da Allah ya buga tamfi ga Annabi Sulaimanu. In takaita maka zance, ala gafarta mala, in takaita ma zance matsayin Annabi Sulaimanu, abin da Allah ya faɗa a kansa, ni'mal abd, kai madalla da wannan bawa. Haka Allah ya buga masa tamfi. Duk wannan duniyar da aka bashi bata shagaltar da shi ba, yana nan ana Allah. Ni'mal abdu innahu awwab, shine me da lamarin da ne zuwa ga Allah. Kaga jin daɗin duniya bai shagaltar da shi ba. Sannan akwai wani annabi, shi kuma Annabi Ayyuba, wanda Allah ya jarrabe shi kuma da matsaloli na rashin lafiya. Eh, wa Dawud izna da rabbu an masani shaytanu bi nusubin wa azab urkud bi rijlika hadha muqtasalun baridun wa sharab. Da ƙarshe dai da wahalar jiya da ya sha, shi ma ta tamfin dai irin na Annabi Suleiman, aka ce ni'mal abd innahu awwab. Madalla da bawan nan shine mai yadda lamari ne ga Allah. A nan abin da bayan Allah suke nema gare ka, gare ni, kada ka ce yanda Allah ya jarrabu Annabi Ayyuba da cuta da wane ne, ai dama haka. A'a, kar ka roki haka, ka roki ɓangaren Suleiman, tunda in an ba da na Suleiman ai ana sa ni'mal abdu, tunda duk abin da Allah ne ya baka jin daɗin, ya ba kuma godiya cikin abin da ya baka. Shine kullum ɗan adam kada ya dinga neman ibtila'i, amma in Allah ya jarrabe ka kuma ka yi haƙuri. Shine abin da shi Ibrahim yake magana, alamar sani yawman bi an shi ta'ashuf, kada in samu ta'ashuf. Da yawa malamai ko masu da'awar walita a baya sun rayu cikin kunci da wahala. Wannan abin sai ya so ya tasiri a cikin gidadawan Hausa Fulani, gidadawan Hausa Fulani wanda har yanzu suna ɗaukar sun ga malami da kuɗi kamar ba na Allah ba ne. Ba haka ba ne, Allah gabata malam. Allah zai iya baka komai kuma ya baka komai. Saboda haka Shehu Ibrahim ya wayo da duniya kai, kamar yadda muka faɗa a jiya, saboda magana tana da matuƙar muhimmanci, saboda har yanzu akwai wannan illa a cikin al'ummarmu. Ba su da muradin su ga malami cikin wadatuwa, suna gani kamar ya saki duniya, ya saki lahira ya kama duniya. Ko a ce malami zai zama mai mulki, a ce wani malami ne ya zama gwamna ko zama shugaban ƙasa ko ya zama wani babban mukami, akan yi haka.
Kai ka ƙari talaucin kana ta zagin da kuma ana ɗiban kyawawan ayyukan kamar kai a zuba masa. Shehu Islam ya zo ya wayar da kan al'umma. Malami zai iya sa riga mai kyau, malami zai iya yin gida mai kyau, malami zai iya hawa mota mai kyau, malami zai iya auren mataye masu kyau, kuma na Allah ne, kuma a birni kuma ko a inda Allah ya ajiye shi. Duk wannan ba matsala ba ne, matsala zuciya ce dai kawai. Dan da yawa wasu da sigar wilaya wilaya, wani ma boka zai koma, sai koma boka ne shi, amma yana nuna mutane shi ne tsoron Allah ne, suna ta tafa masa yana shiga kunci. To mu alhamdulillah da Shehu Ibrahim ya nuna mana sunnar manzo Allah, ya nuna mana zikirin Allah, ya nuna mana salatin annabi. Duniya in ta samu da alfarmar sayyidul wujudi ba za ta cutar da mu ba. Yawa, wannan shine dai a taƙaice dangane da ɗauraya, saboda je lokaci ya ci mana, masu kula da lokaci sun ɗaga hannu, dole na ci birki na ɗaya, saboda wannan wata nukuɗa ce ba daɗewa mun ga wanda ana wali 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 wali, sai da ƙarshe zo a gane ma shirme ne a shi, shirin baki ba ne. Yawa, yanzu irin wannan wal'alla a gaban sai a dinga zagin shugabanni, ana zagin shugabanni. Ko za ka alaga wata mala, muna kira da babban murya a matsayinka na almajirin Shehu Ibrahim, a matsayinka na musulmi ma, duniya ba ta cutar da wanda Allah ya bashi tsoronsa. Amma da ƙarshe talaucin ma sai ya sa mutum sa'o ma, nawa ne talaucin ya wahala, kuma talaucin ya mutum cikin matsala. To dai Allah ya kare mu. Shine bala masani yawan bai shi ta kashifu ya dan abin da ya kamata mai dauraya kenan. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu tuqarribu lil bayt al harama utawwifu. Idan Allah da amincin Allah ta kara tabbata ga dan Allah, tuqarribu lil bayt al haram, salatin nan albarkarsa ta kusatar da ni ɗakin Allah mai girma, utawwifu, je in yi dawafi. Wato lokacin da ya bayyana akwai wahalar tafiya ƙwarai da gaske. Lokacin da aka haifi Shehu Islami a irin wannan lokaci akwai wahalar tafiya aikin haji, a ƙasa ake tafiya. Amma duk da haka mahaifinsa ya je aikin haji, mahaifin Shehu. To amma lokacin da ya fito aikin hajinsa na farko shi Shehu, a lokacin ba suka haɗa sarki Alhaji, mahaifin Ado Bayero, mahaifin Khalifa Sanusi na farko. Saboda haka sai ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sassauke kuma hanyoyin tafiya ɗin nan. To wannan dai duka addu'a ce wadda ya ta shagaltuwa da salatin manzon Allah. Shi idan Allah ya karɓi wato addu'ar bawa, makiyinsa ma sai ya ci albarkacin addu'a. Eh, makiyinsa ma sai ya ci albarkacin wannan addu'a din. Ya gaji ce ai ba haka aka ba ka to da shi. Masu inkarin ma Allah ai su ma suna ganin ba Allah ba ne. Ba wai ma maganar wali ko tabi'i ko sahabi ko annabta ba a karyata, a'a, Allah ma ka cokan akwai waɗanda ba su yarda akwai shi ba. Suna cewa komai kawai ne ce, in abu kaza ya da abu kaza duk wani da sai abu ya abu kawai ba su yarda ma da Allah ba. To wanda bai yarda da Allah ba, kai masa ma maganar manzo, kai masa maganar wani sahabi ko tabi'i ko wani wali. Saboda haka inkari da karyatawa azaliya ce aka halicce ta don ta zama ƙalubale ga masu gaskiya din. Ba za a taɓa haɗo gaskiya ba sai an haɗo ta da ƙarerayi dubu. A yi ta faɗa. Kuma lokaci Allah ya zo saboda hikimar zai dinga ɗaga ƙarya ɗin ba tana tunkoro, tana hankoro, tana sama. Amma dai faɗan ƙarshe shine abin tsoron. Wal aqibatu lil muttaqin kenan. Saboda haka ita addu'o'i, su addu'o'i nan da ake cewa wali kaza yayi addu'a, wali kaza yayi addu'a, addu'a gaskiya ce addini. Addu'a tana tasiri. Garin Makka addu'a ce ta Annabi Ibrahim. Yau ga abin da Allah ya yi. Madina addu'a ce ta manzan Allah. Alhamdulillah, Najeriya tana cikin addu'a, especially Kano tana cikin addu'o'i na bayin Allah. To Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da mu da makwabtanmu na jihohi duka. Eh, ba muna cewa sauran jihohi ba sa yin addu'o'i ba ne, a'a suna yi. Akwai mujtahidai da kakuran bayin Allah a kowane gari. A kowane gari inda ma baka taɓa zamani ba zai je ka samu bayin Allah na gari a wurin. Yawwa. Saboda haka muna tawassuli Allah ya ba mu zaman lafiya. Ya ci gaba da cewa alayhi salatu llahi summa salamuhu. Ai mun yi wannan bayan ma na koma shi. To karibu lil baitil haram wa dalhu Ala sharimatul muqtari da hari akifu duk mun yi nan. Fala ana sunnatul bayda ila ata'assabu, ba na karkacewa akan sunnar Manzon Allah, kalar sunnan nan. Fala masani yawman bai ashi ta kai shi shi muke ciki. Sai na gaba, alayhi salatu wa salamu, falam alqa man yalha wala man yu'annif, shine za a tashi. Kada ka ga kaka sa in game da man yalha, wanda yake zargi na, yalha yake zargi na saboda na zurfafa a cikin yabo da yawa. Wannan abin da Shehu Islam yake faɗa a wannan baitin haka yake, inda mutum ya tanka ita tafiya a bayan Allah, matuƙar ka sai fom ɗin daidai, ka cike daidai, an karɓe ka, to ba za a baka lami lafiya garau ba. Za ka dinga gamuwa da ƙalubale. Wani babansa ne ma zai ƙalubalance shi, mu wannan abin da kake ba mu gane ba. Wani babansa ce, wani yan uwansa ne, wani alayinsu ko a cikin gidansu a bai zubar ba, bai ɓararwa da kowa ba, amma sai a sa idan tsana kawai a gaban a tare da shi. Kun fiye kaza, kun fiye kaza. Dan da riga yanzu duk wanda ya kama hanyar nan, da yawa wanda suke jina su ma an musu haka, an musu haka. To haka fannin yake, haka fannin yake. Kawai baka taba kwa ba, amma kai yake damuwa da kai. Bayan ga masu laifi karara an gansu sun yi laifuka dubu kuma an sani, amma ido ya kau da kansu sai na Allah, saboda shi ake jira ya laifi. Kuma al'adar mu ce wannan mummuna ma, mutum ya alkhairi dubu a ƙi faɗa, dan da ya samu saɓani na kuskuren rayuwa tare da an san wannan mutumin ba annabi ba ne, ba ma'asumi ba ne, sai a tattari akan wannan abu. Sai Ibrahim ya ce a gida mata ga manzon Allah, kar ka gamu da ni ji tsoron manyar ha wanda yake zargi na, wala man yu'annifu wanda yake ganin baike na. Yana yalumuna ni jahalat wa yakantu anna man tajarra'a minni ishara ma sutuhu sabba. Sune min zargi a jahilci, ni ko na tabbata da sun ɗanɗane ɗaya cikin ɗarin abin da na ɗanɗana a cikin lamarin annabi, da sai sun afka cikin yaban annabi, sai sun afka cikin yaban annabi. Wato wani karatu ne in baka san kasuwar da ake ci a wata halara ba, kana ta aibatawa da ka faɗa halarar, wataƙila ka kai ma ka zama haka. To haka hatta halarar duniya, hatta halarar duniya da yawa dan ka zo kana zagin shugaban kasa, ko kana zagin gwamna, ko kana zagin wani sarki ko makamanci haka, kana talaka kawai akan teburin mai shayi kai taɓa ɗan maganganu, da za a baka ɗaya cikin ɗarin abin da suka mallaka na mulkin da dukiya, wataƙila ma ibadar ma kai daina za ka yi ba za a ba. Ai mun ba da labarin mai wa'azin turmi ko da ya je rigar wani bafulatani, sarkin riga, yana da shanu da yawa, don shi bafulatani za ka ce yana da sanda, sanda wato istilahi a riga, in aka ce wato bafulatani ya mallaki sanda, to yana da shanu ɗari. To wannan mai wa'azi zai je, mai wa'azin turmi ya dinga cewa duk mutumin da ya haɗa azahar da la'azar bai yi daban-daban, ma'ana duk wanda ya yi jinkirin haɗa azahar da la'azar ɗan wuta ne, irin masu zafin wa'azin nan. Duk wanda ya jinkiri haɗa magariba da isha ko saboda jinkiri ɗan wuta ne, ya gama zuba su a wuta kaf. To shi bai san wahalar dukiya ba, shi yana musu wannan zafafan wa'azi ne dangane da fita kiwo. To bayan ya gama wa'azi kuma sarki riga ya sallami malam da ɗauko ɗan maraƙi ya bashi da sassafe. Malam ya baro riga da ɗan maraƙin nan, alaga wata malam yana tafiya da ɗan maraƙi tun safe kadara ƙarfe 7 har wajen ƙarfe 1:30. Malam yana tafiya da ɗan maraƙinsa. Malam ya tsaya zai yi alwala in sallah kenan, ɗan maraƙi zai sukuce. Tafiyar awa 5 ai da yawa, ko awa 6. Ɗan maraƙi ya sukuce, malam zuciyarsa ga masa alwala zai tsaya ya sallah ko ɗan maraƙi zai bi kamo. Sai zuciyar ta a gaskiya ku ɗan maraƙin nan ta yake ɗan maraƙi zai kamu. Ɗan maraƙi ya dinga wahalar da malam, shiga nan fita nan. Ɗan maraƙi dai bai dawo riga ba sai cikin dare, ƙalilan dare ya ɗan maraƙi ya dawo riga. Sarkin riga ya ga ɗan maraƙinsa can, sai ga malam. Malam sai sarki riga ke ta Malam ya aka yi ta al'amarki ne ya sumbule ya tuɓuci. Yace tun yau? Yace tun rana. Yace to malam an dai azhar ko? Yace ina fa la'asar fa, ina fa? Kaga ba azhar, ba la'asar, ba magariba, ba isha. An gane ai. Sai sarki ya gaci a to mala sai ta zama ma da muke haɗa la'asar da la'asar ya kai huɗu ka haɗa, kaga wutar ce ta sanin ki za a yi masa sallah huɗu ya haɗa. Abinda muke so mu kawo nan, da yawa za a ga waɗanda suka zaƙalƙale wa zakin shugabanni a yanzu kunya suke ji a ɗauko musu waɗanda kaza kaza a za musu. To shi sa idan ka ga mutum ya narke a cikin abin da yake so, kar ka dinga aibata shi. Mu da muke ta tafiya akan lamarin salatan wata kalima, kullum mu ce Shehu Ibrahim ya yi hidima a janibin manzan Allah, ba mu da abin tattaunawa sai manzan Allah. Da nan aka jarrabe mu, kuma Allah ya ƙara jarraban mu. Ka daina ganin laifukan mu, masu ganin laifukan mu su daina gani. Shine abin da nake so in kawo. Walam arqam man yal'a wala man yu'annif. Kar ma game da wanda zai dinga ganin baike na, wanda ya gani yake ganin aibi na, yake ganin laifuka na, na yawaita salatin annabi da shi Allah ya jarrabe ni, ji Shehu, mu ma Allah ya jarrabe mu da haka. Sai salati na gaba, alayhi salatu llahi thumma salamuhu wa arifu dari billazi kuntu a'rifu. Shehu ya koya mana hikima da siyasar yada addini. An ce ba a san ka saboda kana yawaita zikiri, salatin annabi, hailala, saboda kana faɗar gudunmu bayan Allah, duk wasu abubuwan an ɗarare ma. Wani lokaci kira ma aka yi za a ɗora mana wani aiki na da'awa, wahalar da mu fa za a yi a wani masallaci ko shekarun baya, wani masallaci da lallami ana ta lallamin mu, muna ja da baya saboda gudun takatsantsan har wajen wata 7. Allah ya ji kan wannan mai kuɗi. Da ana ganin kamar mu muka neme shi, ya neme mu. Muka je aka ce to za a dinga yin karatu. Allah ya sa ba ni nace ma zan yi ba. Allah ya sa tsarin zawuya duk wanda yake da damar gudunmuwa zai yi wani abu, shi zai yi, za mu bashi. Muka ce mun sa rana Malam Umar zai fara karatu. To wasu suna ganin kamar ai mun rabu mai kuɗi, mai kuɗi. Wai abin da na samu labari, wannan abari su zo, in sun zo ba sai sun ce Shehu Ibrahim. Kai, wannan shaida da daɗi take. To wa kake son faɗa? Yadda Shehu Ibrahim ya hidima a cikin janibin addini, mu shi muka gani, shi ya nuna mana kima sai na Rasulullahi. Yau da jin mai bin makaratukan nan, kowa ya ƙaunar Allah ya san salatin annabi muke fasara, alayhi salatu lillahi wa salam. To shine a nan idan an aibata ka, ka biya ambatan manzo Allah, ko ka biya zikiri, ko ka biya cewa Shehu Ibrahim ya ce kaza, ko ka biya cewa Shehu Tijani ya ce kaza, duk littattafan da ake karanta ta ake cewa littafin wani, ba ta ake cewa maganar Allah ba. Ko tafsiri da kaji na Bagawi, na Jalalaini, Jalaluddin Suyuti, Jalaluddin Mahalli, na Qurtubi, haka zaka ji nawa ne nawa ne. Qira'a sai kai tawa ne. Hadisi Buhari ne kaza, Muslim ne kaza, Imam Tirmidhi ne kaza. To dan an zo tafarkin zikiri sai ka ji an ce Shehu Tijjani ne kaza, ko kana so ko baka so, sai dai ka ce a daina faɗa Buhari, kuma za a daina faɗa ba, ba za a daina faɗa Musulmi ba. Ta amma da zarar suna bayan halatta sun fiye faɗa kaza, sai ga ya ce to bari ku ji hikima a cikin lamarin annabi. A nan wannan baitin na da wato fahimtar hikimar Shehu ya ce alaihi salatu wa salamu wa ahrifu dahari, wallahi zan dinga daga murya ta a iya zamani na billahi kuntu arifu, da wanda nake neman san shi, annabi Muhammad kenan. Ya za ka ana nan yawan maimaita abin da nake so bayan man abasha a ƙasar min zikiri, zan bibi saututtuka na billahi kuntu arifu, da wanda nake neman sanin sa kullum, nake neman kusata zuwa gare shi. Saboda haka mu a wannan tabarki kana raba mu da kiwon kyalla, muna kyalla ta haihu. Shi za ba ma zurfafa maula ko bara ko tumasanci ko ba ma mai, saboda kar ma ka ce abin da ka ba mu zai hana mu faɗa abin da muke so. Wallahi baka isa. Sai mun faɗa abin da muke so.
Sai dai ka karɓe mu da haƙuri, a haka za ka saye mu. Ai Shehu Ibrahim, duk wanda ya da'awar ƙaunar Shehu Ibrahim, ba a ji shi yana yawaita maimaita manzon Allah ba, to da sauransa. Ba a ji kana yawan zikiri ba, ba a ji kana yawan salatin annabi ba, a ji kana yawan yaban annabi ba. Kawai ka zauna da kuma dan kakkai bakin jini a gurin wanda in ka bi sun ba abin da za su tsina na maka wallahi. Saboda haka mu al'amarin Shehu Ibrahim da yanda ya koya mana manzon Allah, kamar yadda Bahaushe yake cewa dan guzuruwar akuya ko bai gashi a ko ina ba yayi a kasala. Saboda haka in ka zauna da mu sai ka ji salatin annabi, sai ka ji yaban annabi, sai ka ji zikiri. Kuma Qur'anin ma baka isa ba, ka yi mu yi, ka karanta mu karanta, ka fassara mu fassara. Iyakaci Allah ya daɗa azurta mu da ikhlasi kurum. Yawa. Ai da yawa mu da a baya ma shukuran. Ai gane ki kamar waƙoƙi muke, sai da aka fara zuwa karatuka. Dama ana tafsiri, duk wanda ana tafsirin yau shekara 20, yau shekara 24. Kuma ba wai muna da auren iya ba ne, amma dai yanda muke jin mutane suna jin abin a ruhinsu, mu muna samun kyakkyawar shaida. Yanzu masu gidan sabon talabijin ɗin da suka zo waɗannan matasa, jiya abin takarda suka ba suka ce ba su taɓa yin program sun ɗora hoton wani wanda ya gabatar da karatu bai ne da suka samu biya. Sai da suka fitar da result ɗin ƙasashen duniya waɗanda suka ba su wato yabo. Za ba iya muka ba, talatin annabin ne sirrin. Wannan hidima a janibin manzala ita ce sirrin wallahi. Saboda haka abin da muke kira dai ga ƴan uwa, a san mutum akan cinikinsa, in ya bari a san ya daina kawai. Haka zai na Ali faɗa cikin hikima, idza kunta fi amrin fa kun fihi. In kana cikin lamari kawai a ganka a ciki, Allah ga wata wala. Saboda haka yake wa arifu dahari billazi kuntu arifu, mun gode da tiyo. Eh, ai sanda zai je umara wai ya quluna la takhruju li sukumin wa mahrami fa uzrika min shamsa zahira zahira awdahu aqul jabal sukumin wuqufi bi babi an tibbi wani kamar zalla ya jihu. Wato abin da suke gaji, ai ka tsufa za ka je aikin hajjin nan, ka je ziyara manzo Allah yau, yanzu rashin lafiya ta kama ka, ai uzuri ce ba sai ka je kai ba inda lafiya kuke faɗa, waraka ta tana can gidan manzo Allah, tana can Madina. Eh, wato suna hana shi baba da cije da wayansa. Baba da cije da wayansa ko? To haka ake. Wai yau da an ce wai wani ya masa tayin zuma, sai ya zo ya dinga laftar zuma, ya dinga laftar zuma, sai wani ke cewa ala gabata malam kana ta laftar zuma, zuma yana sa raguwar kiba ne fa, kakkara ne. Shehu ya ce a da ni wallahi kiba ce mun yawa, sai ci gaba da laftar zumansa. Kaga wayo ya san naki. Eh, to haka ake so mutum ya zama akan abin da yake, ba abin da zai saukar da shi. Ana daɗe ka kana ƙara faɗar abin da ka sani. Kada ɗan siyasa ya je ka tsigiraki. Yawa, kada ɗan siyasar duniya ya je ka tsigiraki. Ka ji inda ake koyar dabaru. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu falam aku amma da nabi atawakkahu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والوفي.
Abin da ya faɗa alayhi salatu llahi thumma salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Falam aku amma da nabi atawakkahu, kai a yaban annabi burki na ya dinke daga yau, in ji yau burki na ya tsinke na gaba da baya, ba burki a yaban annabi, ba zan tsaya ba, ba na tawakkufi. Abinda malaman fiqh suke kira tawakkufi, wannan ya faɗi mas'ala kaza, wannan ya faɗi mas'ala kaza, kai ce daga tsakiya ka zama baina baina. Sai baran yake baran yi haka ba a cikin lamarin annabi, kawai a inda nake a nan nake. Mu ma wallahi ba mu da wannan burkin. Allah ya ga malam Balarabe da Musa yana dokin da yake jani na saki linzami ne, kada ka dakata da ni, sai ka dangana da ni fadar ɗaha mu ba in zauna da Mustapha ya ce da ni matso gaba, a ranar babu fargaba, eh gani gaban ka shugaba. Ya manzo na Aisha ya na Khadija Mustafa.
يا منزول عائشة يا خديجة مصطفى.
Dokin bege zani na saki linzami ni, kada ka dakata da ni, sai ka dangana da ni fadar ɗaha Mustafa.
يا منزول عائشة يا خديجة مصطفى.
Zauna da Mujtaba ya ce da ni mazo gaba, a ranar ba Gaba ga mu gaban ka Mustafa.
Ya manzo na Aisha, ya na Khadija Mustafa.
Hawa da birki, birki na ya tsinke a gaiki. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah wa alin da alayen manzan Allah wa sahabin da sahabban annabi. Shammaru sun zage dantse, sun ci ɗamara, wata afahu kuma sun kame kansu daga faɗawa son zuciya. Ta'affawa, wani ya kame kansa, eh, wato daga faɗawa halaka, ta'affahu kenan. Shine ya sabu mul jahilu aghniya min at-ta'affuf, ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an-nasa ila hafa. Daga nan ya shiga cikin badu. Alaihi salatu llahi thumma salamu, sai dan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzo Allah. Salatan biha ya baqa aliyan nafalu wal fardu. Salatan, salati ne, biha albarkacin salatan, annabalu aikata farilla da farilla su dawwama gare ni, su dawwama ina jin daɗin na filfili da farullu. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu bi ainin riba sabi, bi ainin riba sa'i wa sabi matanan bu shine ko idan Allah da mutum Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Bi ainin riba ya rasulullah, a kalle ni da idan so, da idan soyayya, da idan yarda. Sa'ayi ayyuka na a kalle su da ni masoyi ne, a kalle ni a matsayin kallon yarda. Wa sahabi, da ni da sahabbai na, matanan bu duk inda muka shiga muka fita mu zama cikin kallon yarda ake mana. A san idan aka yarda da kai shikenan kuma, domin ko a lahira abin da Allah zai tambayi ɗan aljanna mai kuke neman kari, sai an tambayi malamai. Sai ce ku roki Allah ya yarda da ku, ba zai fushi da ku ba. To wannan yardar ta fi komai daɗi, ta fi aljanna daɗi. To wato bi ainihin rida sa'ayi wa sahabi matanan ayyuka na da masoyana sahabbaina a dinga duban mu da idan yarda. Eh, wa man la azaru ainuha khafa kullama yukhafu alaihi wal adu yukarrisu. Sai kuma yana da kyau mu je mu sake samo nishaɗi cikin wannan yabo na sai na Rasulullah. Alayhi salatu llahi thumma salamu salatan turakina ila ma taghazaza to.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
يربيه بعد قلبي وقاده وماذا عليها في امتداء جنابك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
وآيك لا تنهى وقدرك فوقها ومقدارك السلام الهالي فوق ذلك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
وأنت حبيب الله جل جلاله وأولاك ما أولاك غير مشارك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
ذلك ليلى ثم أنك جاذبا وقلت بسر بعد كثير ذلك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
رأيت من الأكوان وسر ساميا وقلت لها كل أيوم وهالك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
وجبت عن المكنون والغيب راكيا وقلت لأمري كل دار ودارك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
الله يا حي يا قيوم يا رب هب لنا نصيبا من السر العزيز المدارك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
وتجعلني دارك
قديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند مالكي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقدس.
أراني عبدا ذا وحاله ولم يكن يرجو غير ما لتداركه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقدس.
يظنون بي خيرا ولا خير إنما أبلغت المحبوب ستر جمالك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقدس.
فلت ولا يوم الوقوف مكسرا وكل يا مولاي من جل مالكي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقدس.
وقد عمري والزباء تكرمها فحبي جميع في وهل مداركي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقدس.
Kaji yadda aka daga su malam sai ka je mu daina wannan, me za ka ba mu? Ba abin da za ka ba mu wallahi. Eh, abin da za ka ba mu, in za ka so mu haka, ka so mu haka. In kiyayya za ka kara akan wannan dalilin, muna neman ka kara. Eh, in dai akan abin da muke so ne, in kiyayya za ka yi, ka kara. Eh, soyayya kuma ka kara kai ma. Dama ba inda za a yi wai kana duniya wai ka ce kowa yana son ka, ba ka isa ba. Yana fa da kyau muridai yan uwa ba su san wannan karatun. Ba fa ka isa ka burge kowa ba. A rayuwar duniya kaf har ta lahira, a halitta ba irin manzon Allah ba. Da kyakkyawan hali ne yake sawa ba za a samu maki ba, annabi ba zai samu maki ba. Yawa. To ka gani, amma duk da haka akwai waɗanda suke kalubalanta. Zo da haka je ka kana waje kana yaga wa kare ciyawa, shi zai yi. Kaji dai yau islam ya yake cewa alayhi salatu lillahi wa salamu wa alin wa sahabin ala dini kada habbu. Idan Allah da amincin Allah ta ƙara tabbata ga manzon Allah wa alin da ala manzon Allah wa sahabin da sahabban manzon Allah kada habbu, sun zaburar da duniya ala dini kan su ba addini. Kullum so ake jagora ya zama zaburar da mutane yake yi akan su bi gaskiya. To ala sahabban manzon Allah kan haka suka rayu da halayensa. Yusalli alaihi rabbuhu wa huwa abduhu وأبني عليه حالة الحب حالة الحب والعشق. يصلي عليه ربه وما عبده وأذني عليه حالة الحب والعشق. يصلي عليه رب Ubangijinsa yana masa salati. Ra'aytu wa qad madda al-muhaymin zillahu yusalli ala abdin ala jahr wan najwa. Shi Allah salati yake zazzaga manzan Allah fitir wa abduhu, gashi ba bawan sa, shi kuma bawan nasa yusalli alaihi kuma yana yin sallah. Shi Allah salati yake annabi, shi kuma Allah sallah yake. Duk kuma a salatu a salatu ne ba nan ba ka shine tanka. Eh, Allah Allah zai san tanka ba. Mala kai ka san tanka? In ka rayu a karkara kai mala ai ka san tanka. Yawa, ba nan baka shine tanka. To ba nan baka mala ai ka san tanka ai ko? Yawa, to alhamdulillah. Kuma ya san yanta, kuma ya san zana. Eh, wannan sai ka koma karkara. Saboda haka halar Allah da halar manzo Allah ba nan baka. Shi ya masa sallah, shi ya masa salati. Shi da an taba shi baya bari, shi ma da an taba shi baya bari. Eh, haka suke yi. Saboda haka kai ƙoƙari ka zauna lafiya. Eh, ma'ana da an taba manzon Allah wala Allah baya bari. Eh, haka da an taba Allah manzon Allah bare bari ba. Eh, abdu wa uzni alaihi, ina yabo gare shi halati halin nan na ko halatayil hubbu, halaye na guda biyu soyayya ce da karewa, ko halatul hubbu halina soyayya da sauƙi ishiku, soyayya wadda ba a ganin komai sai masoyi shine ishiku. Ai sai zai ce ma fakana ma'ashi wanda ashi bi zikiri wa qulu jaharan inna barhama kada ashik la ilaha illa Allah.
Anan ba ke koya ma yanda ake soyayya. Yace rayuwa ta da mutuwa ta tashi na yana cikin ambatan manzon Allah. Da Allah wanda zai tsurkuna ko munafiki ya sa sifika ya faɗa. Ya faɗa a gidan rediyo, ya faɗa duk duniya ta ji inna barhama kada a ce. Na ƙare. Eh. In gaji mutum yana waige akan abin da yake so, wallahi soyayya ce babu. Soyayya ce ta munafunci, amma in ka narke wallahi baka kallon wasu kowa ma. Duk abin da za a faɗa a faɗa. Eh, sai dai ko shehun ko? Eh, sai dai ko Shehu. Eh, abun faɗa ya faɗa kunne ya. Eh, alaga su aka faɗi kowane mali ai kuma ya kamata shi ma shiga da shi. Eh, abun faɗa ya faɗa kunne ya. Eh, da ya kai kamar ba. Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan biha minni ila alalamin rizqu. Tiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Baka sani ba ne? Bari ka ji. Salatan salati ne bi hadi shine min il wato arrizqu. Wallahi arziki ne ila alami zuwa halitta minni da gare ni duk wani ne ba ne. Wannan salatin da nake minni ila alamin rizqu, shi arrizqu shine balinka. Arrizqu arziki minni daga gare ni kwararo ila alami zuwa halitta da sun gane salatin da zalimi da yabo ta cikin diwani, wallahi arziki ne. Salatan bi minni ila alamin rizqu. Me kake da baka yi? Kai ka je ka sayo diwani a kasuwa na ga malam. Sai dai ka sayo diwani. Eh, ka dinga ko ba ka gane baki ka dinga gura gura za ta buɗe fasara, za ta buɗe hazaka. Alaihi ma alil kirami wa zabihi salatan biha wa qali dakku wal mahqu. Dakku inda kaji bawo yana ja daka, to wannan daka din kalmar larabci ce. Dakku kenan, a dandake a daka a daka a daka, wannan daka din da ake a turmi wallahi kalmar larabci ce. Kuma a cikin Qur'ani ta zo, a cikin Qur'ani sai to al-Qur'ani a ina? Eh, ai dai rabbi arini anzur ilayka, ba nan Musa kai ga Allah ba. Rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakka. Kaji daka, shi ma na daka, ja'alahu dakkan wa kharra Musa saiqa. Kaga dakka kenan. A daka kalla idza dukkatil ardu, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan. In kai wasali, in kai wasali shine in kai aje aya kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, ka ji daka kenan, aka dan aka dake kasa, dakewa dakewa, eh dan dakewa kenan. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insan anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. To ba a yawma idhin la yu'adhibu azabuhu ahad. A nan ba wanda aka danke su ba za ba su danku, Allah ya ruwa da wannan danka. Eh, wala yuzu wa saqahu ahad. To daga nan da Allah ya dora ta to kuma banda ku ba ya ayyatu annabi sallallahu alaihi wasallam inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Alhamdulillah wallahi kai ka ji dakkan dakkan wajen rabbuka wal malaku ya zo da mala'iku saffan saffan waji a yau mai izin an zo a wannan lokaci bi jahannama me za ta yi wa wura za ta yi. To amma an firge da ya ayyatu annabi sallallahu alaihi wasallam na banda ku ba da ku muke ba. Eh, kaji ne le takwal mahaku da salatin nake samun dakku dan da kewar mahaku in shafe, bana ganin komai sai me ni. Eh, bana ganin kowa sai me ni. Wanda yake tunda aka ce komai ai an gama, dan komai gaba take da kowa. In aka ce komai, eh, dan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kaga kowa kenan. Eh, amma a nan tunda an daga zaman za ta bi isani sai ta wa abudullah wala tushriku bihi shay'an. Kaga gaba take da komai, gaba take da kowa. Dakkuwar mahaku dan da kewa da shafewa alayhi salatu lazim salamuhu liya kuzali salihi wa lam akatasibu zara. Idan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Duk abin da mai cuta ta da mai zagi na da mai mun kasafi da mai cewa sai ya ga bayana, ni ba zan rama ba, amma annabi ya ɗauka mun fansa ta.
Li yaquda li sa'ari, annabi ya ɗauka mun fansa ta walam aka ta sibu wuzra, saboda kada ta zan ce in rama in je in wuce maka da rawa in yi zalunci, amma a ɗaukan mun fansa kuma ana yi, ka bari a rama ma, kaka ce za ka rama da kanka. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu asusu biha karni lima yusrihu al-ukhra. Shi ba ya ce ni fa dan siyasa ne, ba fa PDP muke magana ko APC ko APGA ko NNP ba ko NNPP ko eh ba wannan ba. Asusu ina jagoranta biha da salatin annabi karni zamani na, me zaka dora su lima yusrihu al-ukhra, ga wanda zai gyara musu lahira, eh da abin da zai gyara asusu biha karni lima yusrihu al-ukhra, zan jagoranci zamani na abin da zai gyara musu lahira. Saboda haka nan ita kanta siyasa din mai fashi din mai harfa na alphabet ɗin nan, dan ka shiga ciki kai mu'amala da mutane dan ka gyara musu rayuwarsu ka taimake su, yayi daidai, yayi daidai, ba haramun bace. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan bi'a tuzkil basatina wan nahara. Idan Allah da mutu Allah ya tabbata ga manzo Allah, salati ne tuskil basati hadi shine tuskil basatina ake shayar da, wato salatin ne tuski, salatin tana shayar da basatina gonakai wa nahara da ƙoramu ma, da ƙoramu, saboda salatin annabi istighfari ne a fakaice. Wai gufarar lokacin zambuka ɗin nan, idan tukubahan muka Ubay bin Ka'ab ɗin nan, idan tukubahan muka wai gufaru laka zambuka, salatin annabi yana yin maganin zunubai. To shi gwada ma istighfari ne yake jawowa. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa bayna waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara. To da aka cikin basati na wannan wanda sai ka shiga fari su kama salatin annabi. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu tudimu lana al-alya'a wal majda wan nasara wa sitra, eh wa sitra. Siran Allah da mutum Allah ta kara tabbata ga manzon Allah, salatan salati ne biha tudimu lana al-alya'a, ta tabbatar mana da alya'a hasake wal majd da girma wa sitra. Allah ya mana sutura, Allah ya ruba mana asiri, masu ganin wallan mu wato su ɗebi kashin su a hannu a dawo mana da sutura. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan biha tujji shikayatu dahara. Idan Allah da mutum Allah ta kara tabbata ga manzo Allah, salati ne wanda za su dinga kama, za su dinga kama karar da abin da ya dame ni, da abin da ya dame ni sai in yi salati, sai salatin ya sanar da annabi. Ma'ana karar sallah da na yi salati ina da damuwa, to salatin da zama ta kawo karar abin da yake damuna. Eh, wa huwa allazi lam yad'u da'in bi dhikrihi wa lam yustajabu dhikru ayni talazzuzi kenan. Wato inda ka yi salati ga manzo Allah, Allah zai ma maganin damuwarka. Eh, ka tare da haram mutukar zamani su dinga kawo ƙara abin da ya dame ni. Alayhi salatu lillahi wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Li ya kabala khairul khalqi nazmiya, ina fata annabi ya karɓi nazami na. Me ya nazami? Rubutun da ba waƙe ba. Ai akwai littattafai da yawa wanda ba waƙe ba ne. Yanzu idan ka ɗauki kaman Kashiful Ilbas, ai ba waƙe ba ne. Eh, in ka ɗauki kaman Nujumul Huda, ai ba waƙe ba ne. In ka ɗauki Tabsiratul Anami, ai ba waƙe ba ne. In ka ɗauki Rafa'ul Malami nasa, ai ba waƙe ba ne. To na zama afuwan na zama na waƙe waƙe kamar wannan diwani, kamar irin su Ruhul Adabi, kamar irin su Nurul Basari, ai duk waƙe ne da sauransu. Wannan sana da kuma littafan da suke na nasaru ne kamar da muka fara faɗa ɗin kenan, kamar irin su Tabsira, kamar irin su Rafa'ul Malam da sauransu. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu litamu bi al-ablala wash-shirka wal kufra. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu litamu bi al-ablala wash-shirka wal kufra. Wallahi wannan baiti sai da shi ma Tijani, sai da shi ma da Sani Kafan ga yayin jinjina a baitin. Wannan baitin da za mu bata, shi ma Sani Kafan ga sai da yayin jinjina akan wannan baitin. Me Shehu Ibrahim ke faɗa a baitin? Wato wannan baitin ƙalubale ne ga al'ummar musulman duniya kaf, har makiyan Shehu Ibrahim wannan baitin kalubalen su ne wallahi. Shi sa Shehu mata na kafin ga ya rubuce ce kai wannan lamari, wannan shehi Allah saka masa da alheri, yanda yake da kulawa ta kowane ɓangare. Kakkai tsammanin iya shehi ɗan ɗariƙa ne ko shehi ɗan bara, shehul Islami ne. Fasarar dai baita a gurguje saboda na ga lokaci yana ɗaga mun hannu. Alayhi salatu lillahi wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Litamu biyal ablal, ina fata a dalili na a shafe duk hanyoyin bata.
Biyal ablal, Allah ya shafe bata a dalilina. Wa shirka, Allah ya shafe shirka biya da ni. Wani kuma ya ja gefe ya ce ai mushrikai ne ma masu ransa. Kaji wannan turka da warwara. Lita mubiyal abdulala wa shirka, ka shafe ɓace-ɓace da shirka wal kufra da kafirci, ka shafe su a dalilin mun shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin aiki ne da bawa. Allah yana yin aiki da bawa, sai ga bawan ne yake yin aikin amma Allah ne da. Shine hadisin da za ku koma na Sayyidina Ali, la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min umr ni'am. To wannan ƙalubale ne ga almajiran Shehu Islami, wanda duk inda suka shiga ya zamana ana shafe bata da su, ana shafe shirka da su, ana shafe kafirci da su. Yana wa ashkuru rabbi laysa sarriya akiran fa azgaru atba'i unila fana'a. A can na baya yana cewa fa azgaru atba'i bari'un min shirki. Fa azgaru atba'i bari'un min shirki, ƙananan mabiyana sun kuɓuta ma daga shirka. Saboda haka yan uwa za mu tsaya nan, amma za mu karasa karanta wannan kafiya insha Allah. Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah
la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
والبيض لا يكفى على من تبصر ومن جاء ياتي ومن جاء أنكر الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر من جاء ياتي ومن جاء أنكر.
ضيعت عمري في التكاسيل والونا وويلك هذا النفس عظيم إليك الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر من جاء ياتي ومن شاء أنكر.
الله وتبتي لمرضى الناس كل دواء فويلك شر النفس من لي
دواء الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر من شاء ياتي ومن شاء أنكر.
الله وأهل لإبراهيم إن هكذا وأهل لإبراهيم إن لم تدرك الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر من شاء ياتي ومن شاء أنكر.
على أنه من حسن ظن لربه لا يرجو منالا فوق كل
زواج الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر من شاء ياتي ومن شاء أنكر.
الله وإجهاد للمولى العظيم امتنانه بتويل أمر للعظيم
الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر من شاء ياتي ومن شاء أنكر.
الله والبيت لا يخفى على من تبصر ومن جاء يأتي من جاء أنكر الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر.
بجاه رسول الله أقام
وسره عليه صلاة الله رب الملائكة الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر.
عليه صلاة الله في كل لحظة وآله
وصحبه والمجيب المناسي الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر.
Ɗan uwa musamman makaranta diwani, wancan launi da muka ɗauko Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah da muka zo ba zai hau kan wannan kafiyar bane. Kana ɗora shi da wannan kafiyar matsala za ka samu, zai dinga zobawa. Shi yasa muka yi maza muka canjo launin da zai hau daidai wannan kafin ɗin. Yawwa, shine a taƙaice yan uwa, lokaci ya riga ya nisa. Ga lambar waya nan dai kamar yadda muke faɗa kullum, 070 36 23 27 21. Assalamu alaikum wa rahmatullah.